Barkanmu da warhaka. Barkanmu sai kasancewa da Mani Science School cikin sabon wani darasin mathematics. Yau za mu yi revision, ma'ana a ɗan tuni ko tunatarwa, ko kuma in ce maimai akan wasu daga cikin darussan da muka yi a baya. Yau fraction. Fraction za mu yi maimaita yadda ake addition in ya zama na fraction ne. Ba tare da bata lokaci ba, za mu je kai tsaye. Idan aka baka fraction, aka ce misali 1 over 2 plus 1 over 2, wannan mai matuƙar sauƙi. Yadda za ka yi, kamar yadda muke faɗa a baya, za ka nemo LCM na 2 da 2 ɗin nan. In ka nemo LCM ɗin, za ka samu 2 ne LCM, sai ka yi masa layi a sama, sai ka ce to 2 divide by 2, za ka samu 1. Amsar da ka samu a nan, sai ka je ka yi plus, sorry, ka yi times na saman nan. A nan multiplication muka yi, a nan kuma, oh sorry, a nan division muka yi, a nan kuma multiplication. Don haka idan ka yi multiplication, za ka zo ka samu ai 2 times 2 ɗin nan, sorry, 2 divided by 2 kana da 1, 1 times 1 a sama kana da duka a matsayin 1. Don haka 1 da muka samu a matsayin ansa, sai mu ajiye a nan. Don haka mun gama da gidan nan, komai mun samu 1 ne ansa. Sai kuma mu ce mu zo gida na gaba, amma kafin nan kada mu manta muna da addition sign a nan. Sai mu ɗauka addition sign, sai mu aje shi a nan, sai ya zama plus. Sai mu ce to wannan gidan kuma shi ma sai mu ce LCM namu divide by abin da ke nan, ko ma nawa ne, kamar mu a nan 2 ne, sai ya zama 2 divide by 2 zai zama 1. Daga nan ba za mu tsaya ba, sai mu ce 1 kuma times abin da ke sama zai zama 1 times 1 kenan, shine zai zama har yanzu dai 1 ne. Don haka sai mu sa 1 ɗin a nan, babu komai a nan. Don haka mun gama da wannan wuri gaba ɗaya. Sai mu sauko wannan wuri, sai mu ga akwai abin da za mu iya yi a nan ko babu. In muka duba da kyau, za mu ga za mu iya cewa 1 plus 1 ɗin nan ai 2 ne, sai muna da 2 divided by 2, ma'ana a sama gaba ɗaya muna da 2, a ƙasa shi ma muna da 2. Sai mu tsaya a haka mu gani shin za mu iya yin wani abu a nan. Idan kana bibiyan darussanmu na baya na cancellation, za ka gane lallai za mu iya yin wani abu a nan, sabida za mu iya cewa za mu iya cancel out na 2 daga 2, sai mu ce 2 into 2 1, 2 into 2 1, sai ya zama muna da 1 ne over 1. A ƙarshe muna da 1. Idan muka duba da kyau, za mu ga cewa duka ansar mu 1 ce. Dama aka ce rabi a haɗa da rabi, me zai zama ƙarshe? Dole zai zama ɗaya, ma'ana cikakken ɗaya. Wannan misali na farko kenan. Bari mu je misali na gaba inda za mu ga abubuwa mabambanta. Kamar misali shine kai ne ka zo ka samu fraction da aka ce 2 over 3, sai aka ce maka plus, sai mu ce 1 over 5. Yadda za ka yi wannan shi ma kamar yadda kai na farkon ne, kawai za ka ce nemo LCM na ƙasan nan, ma'ana za ka nemo LCM na 5 da kuma 3. Idan ka samo LCM nasu, ma'ana in ka iya neman LCM, za ka samu LCM ɗin 15 ne, ma'ana lowest common multiple. Za ka zo ka samu 15, sai ka rubuta 15, ka ja masa layi kamar dai yadda ka yi a wannan wuri. To in ka samu 15, sai ka ce to tunda an samu LCM, yanzu bari in fara warware wannan gida, sannan in zo wannan. A wannan gida abin da zai faru shine za ka ɗauki LCM na kama na 15, sai ka ce divide by wannan 3. 15 divide by 3, ansar da ka samu ba za ka tsaya ba, sai ka ce times abin da ke saman nan a wannan wuri shine 2. Idan kai 15 divide by 3, za ka zo ka samu ansa a matsayin 5. 5 ɗin idan kai times 2 a sama za ka samu 10. Sai ya zama muna da 10 ne a wannan wuri. Idan ka samu 10, ya zama ka gama da wannan wuri gabaki ɗaya. Ma'ana wannan wuri gaba ɗaya ga ansar su nan. Sai ka tsallake zuwa wannan wuri. To amma a hanya tabbas ka ga plus sign. Sai ka ɗauko plus sign ka rubuta shi a ƙasan nan, sai mu ce plus. Idan muka ce plus a nan, sai mu ce to wannan wuri yanzu ya za mu yi kamar dai yadda muka yi a wannan wuri na farko, sai mu ce 15 divided by 5. Ansar da muka samu ba za mu tsaya ba, sai mu ce times 1. Idan muka ce 15 divided by 5, za mu samu 3 times 1 na sama, har yanzu dai 3 din ne. Don haka ansar mu a nan ko kuma innan gaba ɗaya za su zo su ba mu 3. Idan kai haka a ƙarshe sai ka zo ka ce to a ƙasa dai kana da 15, ba abun da za ka yi akan wannan, amma a sama kana da 10 ne plus 3. Shin 10 plus 3 idan muka sa a calculator za mu samu ansa, ko kuma za mu iya bugawa da calculator? Tabbas za mu iya. Sai mu ce to 10 plus 3 lalle zai zama 13, ma'ana 13 a sama, a ƙasa kuma ga 15 ɗin da muka ce ba yadda za ka yi da shi. Wannan shine ansar wannan fraction ɗin. Wannan shine a taƙaice akan addition na fraction. Saura kuma subtraction in fraction ko kuma subtraction of fractions ko kuma between fractions. Yadda muka yi wannan duka ɗaya ne, bambancin su kawai shine maimakon nan mu riƙa sauko da plus sign kamar yadda muka yi a nan, to shi kuma zai zama minus sign ne idan kana yi da na minus. A darasi na gaba za mu yi bayani akan yadda za ka yi a subtraction na abubuwan da suka shafi fraction. Mun gode sosai, fata mun fahimta kuma mun gane wannan darasi. Idan mun fahimta ɗin kuma mun gane, a yi mana like, a yi mana comment, a yi mana subscribing inda ba a yi ba. Hakan ba ƙaramin taimakon mu zai yi ba. Mun gode sosai. Har kullum Manu Science School muna masu yi muku fatan alkhairi, kuma kowa ya samu abin da yake so.